Rigimar 'yan masana'antar Kannywood da Nafisa Abdullahi. Kamar yadda aka sani cewa maganganun da Nafisa Abdullahi take yi a cikin social media ya saka ana zagin 'yan fim. Wasu kuma da cikin 'yan fim ɗin ma sun fito sun barranta kansu da Nafisa Abdullahi da kuma kalamanta. Kamar yadda za ku ji. An samu wata jaruma ita kuma tsayin daka ga ta tsaya tsayin daka tana kare Nafisa Abdullahi. Amma waccan magana ta wa'anda ba sa tare da Nafisa Abdullahi tun baya da kan Fauziya D. Suleiman da aka ga ta yi rubutu akan abin da Nafisa Abdullahi take faɗa cewa baya kan layi. Ma'ana dai Nafisa Abdullahi ta yi magana akan illoli da na zaman aure, tana nuna cewa idan aka yi aure wasu matsaloli ne suke biyo baya, kuma tana nuna cewa idan ma baki aure ba za ki iya samun nutsuwa akan ki aure. Wayancan maganganun ya sa Fauziya D. Suleiman, da yake ita mutane suna kallon rubutunta kuma ana biye da ita, kuma 'yan fim suna respecting ɗinta. To Nafisa Abdullahi dai an samu barrantawa tsakaninta da jajirtacciya wato Fauziya D. Suleiman, Allah ya saka mata da alkhairi, wacce take taimakawa marayu da sauran al'umma, har 'yan fim ɗin ma tana taimaka musu. Ita kuma wannan da ake gani tana bayani take yi akan kare Nafisa Abdullahi da cewa ba mu da wani aiki sai mu je hotel mu yi hotuna mu saka a social media, ba mu da wani aiki, wannan ma nishaɗi ne, ba ma sai mun yi aure ba, da irin maganar take yi, wanda kuma a tabbatar cewa in za a kama Nafisa Abdullahi ko kuma a wancan kaman da ake cewa, to ita ma ta shiga daga ciki, ma'ana tana kare Nafisan kenan. Kuma bayan da Fauziya D. Suleiman ta barranta kanta da Nafisa, su ma dukkan 'yan fim da dama waɗanda suka san abin da suke yi sun barranta kansu saboda illolin waccan magana da Nafisan take faɗa, kamar yadda za ku.